Jama'a barkanku dai, maraba da saduwa da ku a cikin shirin namu na 77%, dandali na mafi yawancin matasan Afirka. Sunana Ed Micah Jr. Ku ɗaura ɗamara ku zo mu kutsa kan cikin shirin tare. Sama da shekara 60 da suka shuɗe, mafi yawancin ƙasashen Afirka suka samu 'yancin kai daga hannun Turawan mulkin mallaka. Amma wani irin 'yanci muke da shi, wani irin muhimmanci yake da shi a gurinmu? Mu matasa masu tasowa za mu zurfafa cikin wannan tambaya a shirin namu. Ga abin da muke ɗauke da shi yanzu. A wakiliyarmu Edith Kimani ta tattauna da matasan ƙasar Kenya game da mulkin mallaka. Mawaƙi Hemel Bisam ya ɗan yi gajeren bayani akan abin da ake nufi game da kasancewa ɗan Afirka. Sannan kuma mai zane-zane Kim Baba ɗan Senegal ya kewaya da mu cikin birnin garin su na Ziguinchor. Yanzu gabashin Afirka na nan na ƙoƙarin jefa 'yan ƙasarsa ga al'adun ƙasar China, musamman ma ta ɓangaren ƙarshe. Misali, a ƙasar Kenya ana bayar da yaren Mandarin a matsayin zaɓi a makarantu. A halin yanzu a Uganda darasi ne da ya zama wajibi ga wasu makarantun. Wato wannan musayar al'ada ce kaɗai. Akwai ƙarin wasu abubuwa a cikinsa ne?
Kenan.
Wannan abu da matuƙar ban sha'awa yake. Zan so na ga ko mutanen ƙasar China za su koyi yaren Afirka kamar Swahili ko kuma Twi. Sai dai mun ga yadda abubuwan za su kasance. Da yake magana muke yi da tasirin ƙasashen waje ko kuma akasin haka Afirka, mun kutsa kai cikin birnin Abuja domin yi wa matasa wannan tambayar. Bayan samun 'yancin kai tsawon shekaru 60 daga mulkin Turawan Birtaniya, da gaske Najeriya ta sami 'yancin kuwa?
Ai kamar 'yanci ne a rubuce a takarda, haka kawai nake gani.
Ba batun samun 'yancin kai ba ne, magana ce ta ya muka yi amfani da samun 'yancin kan da muka yi.
Gwamnatinmu ce, muna da ra'ayi, mu muke yankewa kanmu shawarwari, sannan muna da hanyoyin zaɓar shugabanninmu ba tare da mun nemi izinin kowa ba akan abin da za mu yi.
A ganina ina jin muna da 'yancin kai kamar yadda ka gane, kamar mutum ne a gidan yari aka sake shi. To ko da an sake shi zai ji ya samu wani ɗan sake a zuciya. Zai dinga jin kamar, kin gane, har yanzu ba shi da wani 'yanci. Yana ɗaukar dogon lokaci kafin ya fahimci cewa da gaske yana da 'yanci.
Idan da za ku yi wayoyin shekarun baya da suka shuɗe, za ku iya gane cewa abubuwan sun daɗe da lalacewa. Don haka bana jin wannan batun na samun 'yancin kai, sai dai wanne irin amfani muka yi da shi.
Ba mu da wani 'yanci saboda inda muka samo asali, abin da aka san mu a kai ba za mu iya ba. Wannan ne yasa muke komawa baya saboda muna ƙoƙarin mu zama kamar Turawa da suka mulke mu.
Akwai wani nau'in mulkin mallakar da bana son na furta wanda mutane suke cewa ana nan ana yin sa kuma watakila yana faruwa ba tare da nuna shi ƙiri-ƙiri ba. Amma ina tunanin mutane suna ƙoƙarin su ci gajiyar kasuwancin Afirka ne. A ganina kawai yana nuna damarmakin da muke da su ne. Saboda haka ko dai mu ci gajiyar abin ko kuma wasu su ci mana gajiyarsa.
Ina ganin babban abin da ya dace mu yi shine mu ci gaba da haɓaka abin da ya taimaki ƙasashe da dama kamar ƙasar India. Ba ta da albarkatun ƙasashe, amma mutanen da suke ciki sun taimaka wajen haɓaka ta. Gashi yanzu sun kusa zama ko sun kai ƙasa mai ƙarfi a duniya gaba ɗaya.
Akwai abin da yake dawowa gare mu, mun fara samun ƙwarin gwiwa a Najeriya wanda nake ganin abu ne mai matuƙar ban sha'awa, kuma ina fata haka zai ci gaba. Ina ganin ya kamata a ƙara nuna mutane asalin inda suka fito da kuma yabawa ga wannan ƙasa da kuma wannan gurin.
To yanzu dai mun ji muryoyin matasan Najeriya, wasu suna cewa har yanzu Afirka tana nan tana fama da illar mulkin mallaka. Amma wa za a ɗora wa laifin? Wani abu za mu iya yi matsayinmu na matasa wanda za mu sami 'yancin kai mu tsara rayuwarmu? Wakiliyarmu Edith Kimani ta tambayi matasan ƙasar Kenya cikin sashenmu na Street Debate a birnin Nairobi.
Shirin 77% a Nairobi, babban birnin Kenya. A wannan birnin ne aka kafa tutar ƙasar Kenya. An miƙa mana 'yancin kai, amma wani irin 'yancin kai ƙasar Kenya ke da shi, sannan kuma da sauran ƙasashen Afirka? Wannan ita ce tambayar da za mu yi a yau a shirin namu na 77%. Me yasa har yanzu ake fama da wannan abin a Afirka, kuma laifin na waye? Amma kafin mu nisa, bari na je ga Najala, wadda mai sharhin siyasa ce kuma marubuciya a nan Kenya. Ta ya zaki bayyana mulkin mallaka na zamani, kuma me haka yake nufi a gunki?
Ina ganin Kwame Nkrumah ya mana bayanin ma'anar mulkin mallaka shine tasirin Turawa na ƙasashe masu tasowa na bayan-bayan nan. Wani tasiri ne wanda ba kai tsaye ake yanke shawara game da siyasa ba, yanke shawara ne kawai na tattalin arziki.
To, bari na je gurin wannan manomin Mr. Michael Kibinge, saboda kamar yadda ka ambata gonarka ta kai tsawon shekara 100 kenan. A zahiri ma gaskiya ta girmi ita kanta ƙasar Kenya. Shin kana ganin cewa kana alfahari da wanda ya fara samar da wannan gonar kenan?
Ba haka ba ne Edith, kuma na yarda da cewa dole sai mun 'yanta tunaninmu da zuciyoyinmu. A matsayinmu na 'yan Kenya, a gaskiya bai kamata mu dinga korafi da yawa akan tasirin Turawa akan ƙasashe masu tasowa ba.
Bari na koma gurin Nanjala, ina son na kalubalance ki musamman akan abin da Michael ya faɗa. Bai kamata mu dinga magana akan mulkin mallaka akan mu ba, ki dube ni a matsayin gonar Fairview Farm, akwai abin da ba ma yi wa kanmu.
Duk lokacin da muke magana game da mulkin mallaka, muna magana ne akan tasirin Turawan mulkin mallaka akan mu. Ba muna magana ba ne akan ɗaiɗaikun mutane da suka tsinci kansu akai. Muna magana ne akan matsalar tsari na ƙasa. Ƙwarai muna iya samar da kofi namu na kanmu, muna gudanar da harkar yawon shaƙatawa na shan kofi. Misali, shin farashin da ake sayar da kofi ɗin yayi daidai da aikin da ake wajen samar da shi, ko kuma farashi ne da wasu masu manufar siyasa suka saka shi? Ci da gumi tare da ribatuwa daga wasu sassa na duniya shine abin da ake nufi da mulkin mallaka. Ni gaskiya abin da na fahimta kenan game da mulkin mallaka.
To, bari na zo gare ki Shifa, saboda so nake mu ɗora akan abin da Najala ta faɗa. Wannan shine tasirin kuma ana ci da gumin wasu. Amma ina 'yan siyasan suke? Mutanen da suke wakiltar mu a manyan kujeru ƙasa da ƙasa domin su yi mana jagora, sannan kuma faɗar hakan ya daina aiki ne?
Ni dai bana jituwa da tsarin jagoranci na siyasa wanda baya aiki, mai ci da gumi, mai cin zarafi da nuna bambanci. Akwai wannan ɗabi'ar da ta samo asali daga tsarin Turawan mulkin mallaka a kanmu na guraben jagoranci da bai ware mutane da shugabanninsu ba, wanda yake sa mutane suke yawan faɗar cewa muna neman fiye da hakan, muna neman fiye da wannan, amma babu wani abu da ya taɓa sauya saboda tsabar ƙarfin tasirin Turawan mulkin mallaka da yake da shi.
Wato abin da muke cewa, wayo Allah, wannan tasirin Turawan mulkin mallaka yana kan sake kutsowa cikin duk al'amuran rayuwar mu kenan, a siyasance da tattalin arziki, hatta irin yadda muke ma tunani da kuma zamantakewa. Kuma abin da yake bani mamaki Tony, ta wace hanyar tasirin Turawan mulkin mallaka ne yake shafan mu a tsarin gudanar da mulkin nan?
Na riga na ambaci Faransawa a baya, a hankalce Faransawa har yanzu ba su bar Afirka ba. Har yanzu muna ganin abin da yake faruwa 'yan Kwango, babbar ɗaukakar da 'yan Afirka zai samu shine ya zama ba Faranshi ko Faranshiya. Turawan Faransa ba su taɓa barin wannan tunanin ba, amma
A hakan ma kusan za a iya cewa a Najeriya akan 'yan Kenya ba su daina wannan tunanin ba, tunda kaga yanzu dai da Turanci muke magana.
Amma Kenya ƙasa ce ta daban duk da cewa ba mu san inda muka dosa ba, ina son na faɗi wata magana ta gaggawa dangane da jagorancin siyasa. Dukkan wani mulkin mallaka ya dogara ne akan wasu da ke iya juya wanda ke jan akalar mutane.
Tunda haka ne, shin ƙorafinku da gwamnatinku ne? Ko kuwa gwamnatin mulkin mallaka da suka ƙirƙiro waɗannan tsare-tsaren da ake mulkan mu a halin yanzu?
Wannan ba ƙaramin lalacewa ba ce ba, mu sai mu dinga ɗora Turawa laifi ko da yaushe, ƙoƙarin da muke yi kenan, sai mu dinga ƙorafi akan wani farar fata ko wani bature. Zancen gaskiya ita ce ƙasar China ita ce sabuwar mai mulkin mallaka.
Shikenan, zan so na samu wasu ƙarin bayani a nan gurin.
Matsalolin sun samo asali ne daga ginshiƙan falasafar ƙasar nan. Wato, idan muna maganar fitar da kayayyaki ƙasashen waje, ba mu sanya 'yan Kenya a tsakiya ko kuma mutanen da suke zaune a cikin ƙasar nan ba. Saboda haka, abin da muke fuskanta a halin yanzu sakamakon abubuwan da suka faru ne a lokacin. Don haka abin da ya fi muni shi ake zargi a yanzu, amma abin da suka aikata shi muke aiwatarwa.
Hakan daidai kenan? Bari na tambayi Shifa. Shin ya dace a dunkule ga baki ɗaya ƙasashen Turawan Yamma, kin gane su ne Tura masu ceto, ƙoƙarin su shine su cece mu, ba ma buƙatar ma taimakon su. Shin akwai damar yin haɗin gwiwa ko kuma kawai haka za a iya fama da ƙorafe-ƙorafen?
To, ina ganin dai ina jin damar ta haɗin gwiwa da ake yi ko kuma wadda aka ɗauka ana yin ta ne a bisa irin tasirin su. Don haka ko da muna da haɗin gwiwa, muna yin haɗin gwiwar ne a irin nasu ƙa'idojin da kuma irin nasu yarjejeniyar bisa nasu ayyukan da kuma irin nasu buƙatun. Haka ne ko? Su fararen fatan nan a kullum buƙatar suna nuna fifiko ne da kuma ciyar da fararen fata kan gaba. Ya kamata mu dage mu fifita kanmu, mu ciyar da baƙar fatar mu gaba, mu fifita baƙaƙen fata, amma hakan ba zai taɓa yiwuwa ba saboda ba mu da shugabanci da zai iya sauya tasirinmu na jagoranci. Irin namu ba irin na mulkin mallakar zamani ba ne.
Yau wato.
Amma wai shin dole a haka za mu ta fama da ɓacin ran farar fata nan ne? Wannan duk wasa muke yi a nan ne, ni kuma na gaji da shi a haka.
Ana cewa ina so na sami tallafin farar fatan nan saboda akwai abin da nake da shi na musamman. Gwamnatocin ku samar muku da wannan damarmakin karatun ba da sauransu, sai dai fararen fata a koda yaushe, sai dai mutum ya faɗi nashi labarin irin yadda zai iya. Ina mamakin me ya jawo jin haushin fararen fatan nan ne. Ba za mu taɓa ɓacin rai akan mulkin mallakar Birtaniya ba da masu mulkin mallaka saboda tarihi, kuma kin gane raina ba zai taɓa ɓaci ba saboda irin mulkin mallakan da ya saba kasancewa ƙasar mu kamar yadda ƙasar Belgium take. Ko damuwa ba su yi ba, amma ni dai ba zan taɓa janye neman yafiyata akan shekarar dubu
To, na ji, shikenan. Zan so a ce dai na mika, zan so dai na mika shifa saboda na ga duk ta magaji, duk ta yi tagumi.
Ina dab da na karaya saboda abin haka yake ko? Wato maganar ita ce, duk lokacin da na ji mutane suna maganar cewa ba su da wata matsala da mulkin mallaka, nakan yi tambaya, wani irin ƙoƙari mutum yake yi a zahiri wajen rungumar mai ci muku zarafi kuma kuka sa shi a rai cewa abin da take yi ko yake yi muku ba daidai ba ne?
Tony ya ce tsarin duniya a wannan lokacin yana na yadda yake, kuma fa a gaskiyar zance ba za ta taɓa canza ba.
Tsarin duniya shine fararen fata su yi wa baƙaƙe 'yan Afirka sata. Wannan shine tsarin duniya. Ina jin wasu lokutan muna magana ne ta rashin kulawa da rashin mai da hankali sosai da kuma mahimman abubuwa da suka jefa mu cikin wannan rikicin. A gaskiya ni ban karɓa ba.
To, Tony, shin ka yarda da tuhumar da ake cewa turawan mulkin mallaka sun yi tasiri a kanka, abin da ya sa kenan baka ganin illa abubuwan da ake yi kuma da abin da kake furtawa?
Wannan duk shirman banza ne. Bari na yi amfani da wannan harshen na Burtaniya. Wasu na cewa ni ma tunanin tura mulkin mallaka ne da ni, wannan duk shirman banza ne saboda aka ilimantar da mu ko? Sai dai mutane da yawa sun gaza a rayuwa, suna fama da surutai akan yadda mahaifan suke shaye-shaye ko mahaifiyarsu ba taɓa nuna musu ƙauna yadda ya kamata ba, kuma mu mun san hakan. Dole ne mu rabu da tunanin da muke yi akan Burtaniya, musamman ma wanda muke yi a wannan ƙasar.
Mun faro da tambaya mai matuƙar wahala, tasirin tura mulkin mallaka me yasa har yanzu ke faruwa a Afirka? Amma amsa tana cikin tarihin kuma laifin waye a bayyane yake. Mun gode da kuka kalle mu.
Oh, wannan shi ake kira muhawara. Wato shin ya kamata mu nutsu a cikin abubuwan da suka shuɗe akan rayuwarmu ta gaba? Menene ra'ayinku akan tasirin turawan mulkin mallaka da kuma illarsa a ƙasashen Afirka? A gaskiya za mu so mu ji daga gare ku, saboda haka ku ziyarce mu a shafinmu na YouTube domin kallon cikakkiyar tattaunawar muhawarar. Ga wani ra'ayin daga wani ɓangaren na nahiyar, mawaƙin nan na Simon Witbooi, wanda aka fi sani da Hemel Bisem, zuriyar ɗan gwagwarmayar samun 'yancin kan ƙasar Namibia, wato Hendrik Witbooi, ga abin da yake tafa da shi yanzu. A wani matsayi Afirka take?
Yeah. I love South Africa, this is our Africa. Yet we don't know what's originally ours, as it were. But I'm proud African, yet astounded by the fact that we allow massacres like Idi Amin skinning his skin and Bob from Rhodesia to Zim. God to the people within, then he slaughtered all opposed, causing imminent sin. Now the dollar's horrible, even if you got millions in. We defined as corrupt and that it's hell here. But this type of corruption is also happening elsewhere. Same philosophy, American presidents in the same company. Politics is not a black man's vibe, they can't hide, they're pocketing properly. But I can go to India, Europe or Kim Jong-un. No difference to what African King Kongs do. Keeping people fed up for them to feed off you. Then why are only blacks always seen as fools? Oh Africa, the open-handed love that was so effortless, that you opened up for travelers, inviting people to stay. They saw our difference as weakness and evil even today. But the worst evil our women saw and our men endured was never written, 'cause the foreigners were keeping the scores. And remember Sharpeville and Boipatong, and assassinating and taking land from the Khoi was wrong. And as far as the crystal ball shows and the Christian wars go, walk up a pile of skulls near the feet of Cecil John Rhodes. The wives of those who died that scrape it clean. Oh no, remember District 6 when we were stripped and beat? So what is Africanism now when we think and speak? Man, I don't know what's really ours as we seek, but I'm proud African, my heart pound to the beat. But they are strategists and that is only half of it. Stalin said the hardest words when he was asked about all of this. Pluck a helpless chicken's feathers first, then feed him afterwards. After they suffer, they'll start to serve the nerve.
Wannan gaskiya baituka ne masu zafi. Abu ne mai kyau mu dinga sanin tarihi saboda waɗannan abubuwa na tarihi da ba za su sake afkuwa ba. Yanzu kuma sai mawaƙiyar na Elsa Mbala, wadda ita ma ta rubuta kalmomi masu zafi game da wannan batu. Tana 'yar ƙarama lokacin da iyayenta suka koma ƙasar Jamus da Cameroon. Tarihin da ake alakanta shi da ƙasashe biyu ya fito ne cikin salon kiɗanta da ake kira Electa miƙawa ga 'yarta. Gamayya ce da taimun daidai. Me zai hana wataran Afirka da Turai su ƙulla kyakkyawar alaƙa da juna mai amfanarwa? Duk wanda ya amince da wannan ya ɗaga hannunsa sama. Na tabbata kun amince. Yanzu kuma bari mu kai ku wata maɓoyar dukiya Afirka wanda ke ɓoye a can cikin yankin Casamance na Senegal, babbar gundumar Ziguinchor. Wani mai zane wato King Baba ya kewaya da mu cikin 'yar ƙaramar gundumar da ke gefen ruwan kogi.
Salamu alaikum, sunana Baba Ɗansu wanda aka fi sani da King Baba. Ni mazauni ne nan a nan garin Ziguinchor. Zan zagaya da ku ko ina kamar da yadda kuke gani, gani nan a nan kogi ne, marabanku da zuwa garinmu.
Nan ne garin Ziguinchor, babban birnin yankin Casamance da ke kudu maso yammacin Senegal. Gari ne mai matsakaicin yanayin zafi ga kuma kwanciyar hankali. Ɗan ƙaramin gari ne da ke gefen kogin Casamance, ba tashar yin fatauci ba ne kaɗai. Ya kasance wata babbar mahaɗa ga guraren da ke kusa da yankin.
Yanzu kuma ga mu nan akan gadar Badian. A gefe na ta dama ita ce hanyar zuwa Dakar, daga hagu kuma ita ce hanyar zuwa cikin Casamance. Wannan da kuke gani a nan shine kogin Casamance wanda muke samun dukkanin wasu albarkatu da ke ciki.
King Baba shine wanda ya yawanci zanen da ke kan titin Ziguinchor. Daga saka sunayen masu sauƙi sai faɗakarwa akan corona, zane-zanensa suna jan hankali. Nuna yadda shirin 77 da DW shine sabon zanen da ya yi. An yi rashin dace da ƙyar King Baba yake samun wadatattun kuɗin shiga da zai rayu da su ta hanyar zanen. Shi yasa yake ƙoƙarin neman kwandala a duk inda zai samu, ko da kuwa sai ya buga wasa ne a biya shi.
Kamar yadda kuke gani, abin da nake yi a nan tun da ƙuruciyata nake yin sa. Ina yawan buga wasa na kuɗi kuma burina na yi nasara saboda samun aiki yana da wuya a garin nan sosai da sosai.
Sana'ar da mafi yawancin mutanen garin Ziguinchor suka dogara da ita ce kasuwancin kifi. Kamar yadda kowa da kowa yake yi, King Baba ma yana da alaƙa ta kusa da wannan sana'ar.
Yanzu dai ga mu nan a Badodi, babbar kasuwar kifi. Motoci ne suka kawo kifaye daga sauran garuruwan, kamar dai daga Kwafantun zuwa Cap Skirring. A nan na yi ƙuruciyata tare da mahaifiyata a wannan kasuwar take sayar da kifi.
Har yanzu akwai wasu daga cikin abokanan kasuwancin mahaifiyarsa a kasuwar wanda har ila yau suna nan suna harkar sayar da kifayen. Daga barin kasuwar nan mai tarin hada-hada, kowa kuma ya san 'yan Senegal sun yi fice wajen ƙaunar su ga ataya. Wani ganyen shayi ne da ake dafawa mai ƙarfi tare da sukari mai yawa. An koyi dace King da abokansa suna kusa da wani shagon sayar da shayin a daidai kusa da inda suke taruwa suna aikin buga riguna. Inda tawagar tasu take buga wata riga ta musamman. An jinjina wa ayyukan da aka gudanar a yau da kuma garin nasu. Don kammala kewayen namu, King Baba ya kai mu wajen wani wasan al'adar Ziguinchor. Wasan dodon kankuran al'ada ce ta Mandika wanda ake amfani da ita wajen isar da ilimin asali na gargajiya, inda tsohon yayi yake haɗuwa da sabo. Ba ƙaramar walima ba ce, sai dai mutanen garin suna alfahari da ita.
Ina gabatar muku da Demba Dong, rawar ganyayyaki. Al'adar mu ce ita ce sirfar nan ta Kantagrang. Tana da kima kuma da yawan mutane na kariya daga mugayen aljanu. Ya kamata ku zo mu je mu taka rawar Ziguinchor.
Ban taba zuwa Senegal ba, amma zan so mu je mu taka rawa da King Baba. Yau da haka ne muka kawo ƙarshen shirin, muna godiya da kuka jimirin kallon mu har zuwa ƙarshe. Sai dai mu ci gaba da kasancewa tare da juna, ku aiko mana da saƙon email zuwa ga 77@dw.com ko kuma ku neme mu ta shafinmu na Facebook.
Za mu karkare muku shirin tare da waƙar da King Baba ya fi so, wanda a zahirin gaskiya ita ya dinga saurare yana ta maimaitawa a lokacin da muke shirya wannan shiri. Daga cikin manyan mawaƙan Gambia, ST. Waƙar ta ST a harshen Mandinka take, wannan waƙar duk akan alfahari da kuma tarin yawan al'adun Mandinka ne. Sai kuma sake haɗuwa a nan gaba. Ku kasance cikin ƙoshin lafiya da kuzari da kuma alfaharin zama 'yan Afirka.
Iyo de, iyo de,